Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 9. Murmushi Zuhura kawai take yi har ta gama tuƙa tuwonta ta rufe tukunyar sannan ta gyara wutan. Wato mutumin nan ya raina mata hankali. Shi iyayensa sun yabe shi, ita kuma a ce ba ta da kunya ko? Wai har cewa yake zai yi wani tayinta. To ko na sati ɗaya ne sai ta aure shi ko don ta ɓata mishi rai daga shi har masoyiyar tasa Izzatu. Da wannan shawarar ta ɗago kanta amma bata haɗa ido da shi ba. Shi kenan abin da ya kawo ka? Hamza ya ce eh, ko kuɗi kike so zan iya biyan ki, ki ce ba kya so na kin ji. Wannan karan kamar da magiya yake mata magana. Hanya ɗan ƙaramin falonsu ta nufa. Zan yi tunani akan maganarka, ka gaida gida. Ta shige ta bar shi a gurin a tsaye yana mamakin wai ita ma ta iya jan aji. Sannan shi ma ya kaɗa kansa ya fice daga gidan. Washe gari Hamza ya sake dawowa gidansu Zuhura. A soro ta fito ta same shi. Yau ma zama yana lissafa mata irin mawuyacin halin da za ta shiga muddin ta yadda aka yi auren. Kanta a ƙasa har ya bayanin sai ya gama ya juya ya tafi. A waje ya haɗu da baba yana dawowa gida. Yara sun fi 10 da suka zagaye shi yana ta rarraba musu alawa. Sai hakan ya bawa Hamza sha'awa ya ƙarasa kusa da shi suka gaisa cikin ladabi. Sannan ya masa sallama ya tafi. Yau dai ya ƙare wa hannun baba kallo kuma ya kula da cewa yankewa aka yi ba wai kuturta bace ta cinye yatsun. Saboda matsalolin ofis ɗinsa sai bayan kwana 2 ya sake komawa. Umma ta sa ta yi kwalliya irin wadda ta saba yi, tana ta yaban kyan tilan 'yar tata. Zuhura ta ce, dan ma ban yi wanka ba Umma, ai da sai na fa haka kyau. Umma ta ce, to sakare, sai ki faɗa da ƙarfi har ya ji ya san cewa ke ƙazama ce. Ɓata rai ta yi, haba Umma ki daina ce min ƙazama. Baba ya ce fa na kile. Ai fa, na ga alama, to wuce ki tafi kin bashi yana jiran ki. Tabarma ta ɗauka ta fito soran, ƙamshin turaren sa duk ya cika gurin. Yau su ce a jikinsa ruwan toka. Zuhura ta gaishe shi ta samu wuri ta zauna don shi baya zama akan tabarma. To yau na yi zuwa na uku, ina fatan kin riƙe dukkanin abin da nake faɗa miki. Ya ɗan jima yana magana sannan ya lura ba ma sauraron shi take ba, shi kawai ta ƙurawa ido. Ke, ke, ke lafiya? Bata dawo hayyacinta ba sai da ya ɗan tafa hannayensa a gaban fuskarta. Ajiya zuciya ta sannan ta ce yanzu dan Allah kana iya numfashi? Ni ban san haka ake sa abin nan ba a zahiri sai yau. Waige ya fara yi dan bai gane kan zancen nata ba. Ta ƙara duban shi tana faɗin necktie ɗinka nake nufi. Na ga ya shaƙe maka wuya kamar mai shirin rataye kansa. Yanayin maganar ta ya sa shi yin murmushi. Necktie ake cewa, sannan bai shaƙe ni ba. Amma dai baka sakewa ko? Ɗauri irin wannan fa akwai ganganci a cikinsa. Murmushi yayi, dole Izzatu ta ce yarinyar nan tana da shirme. Ya ce mata to ni zan tafi. Ina tunanin jibi Alhaji zai zo. Ki kiyaye da duk abin da na faɗa miki. Har ya juya kuma sai ya dawo. By the way, na yi wa Inuwa maganar ki, amma mun riga mun makara don har an kai kuɗin aurensa. Zuhura ta ce ba komai, na gode. Yadda ya ga kamar ta nutsi ya sa shi ya kwantar da hankalinsa. 10,000 ya ƙirga 'yan 100 sababbi ya miƙa mata. Ga wannan ki riƙe. Na gode, ta sake cewa sai kawai ta naɗe tabar mata ta shige ciki. Mai yadda kuɗin ya yi aljihunsa yana mamakin da ta ƙi karɓa. Bayan Isha baba ya kira Zuhura da Umma. Wani ƙaton littafi ya ɗauko mai hoton kayan ɗaki irin su gado, kujeru da kuma kicin cabinet masu tsada. Kun san ni aikina ba irin na kayan ɗakin masu kuɗi ba ne, to amma na samu wani ya bani aron littafinsa. Shi ne nake son na kwaikwayi duk abin da kika zaɓa, zan yi ƙoƙarin na kwatanta miki irinsa uwata. A tuna gashi ki taya ta zaɓa. Hawaye ne ya fara sauko wa Zuhura. Tabbas iyaye sun cancanci dukkanin girmamawa daga 'ya'yansu. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Baba ne ya fara gani ya ce me haka kuma uwata ta kaina? Da yake Umma ma akwai rauni sai kawai suka haɗu su biyun suna ta kuka maimakon ta rarrashe ta. Baba ma sai da ya ta maza sannan ya fara yi musu faɗan su daina masa kuka. Burina Zuhura ta yi aure ta samu mai kula da ita. Dan sai da shekaru suka zo mana sannan muka haife ta. Kin ga kuwa dole ne murna idan na samu wanda zai taya ni kula da Fatima kyauta daga Allah. Take zuciyar Zuhura ta daɗa karaya, ta faɗa jikin baba tana kuka. Ni ba zan yi auren ba. Saurin toshe mata baki yayi. Kun na sake jin irin haka. Aure ai shine rufin asirin kowa. Za ki yi aure cikin gidan mutunci, kuma in Allah yadda za ki kawo min jikokina. In zauna in ta ba su labarin taɓara irin ta babarsu. Dariya ta riƙa yi, daga baya suka zaɓi gado da kujera ita da Umma. Sai da ta kwanta a ɗan gadonta ne sannan maganar Hamza ta riƙa dawo mata. Tabbas da niyyarta ta aure shi ta ƙuntata masa, don duk zancen da yake jinsa kawai take yi. Sun ɗauke ta wata gaula daga shi har matarsa. To amma maganar baba ta tsaya mata a rai. Duk shirmanta tana ƙaunar iyayenta kuma ba ta son ta ɓata musu suna. In Allah ya yarda ba za ta watsa musu ƙasa a ido ba. Idan har ba a yi auren nan ba, to sai dai in Hamza ne da bakinsa ya ce baya so.
Bayan kwana 2 Umma ta sanar da Zuhura yau iyayen Hamza za su zo. Maman Hajara ma ta shigo ta taya ta aiki. Kaji huɗu suka soya. Anti Fa'iza kuma sarkin fulawa ta yi musu kek, meat pie da donut. Zuhura ta wanke tsakar gidan tas, dama irin fasassun tiles ɗin nan ne. Nan da nan kuwa gurin ya ɗau sheƙi. Bayan ta gama aikin ta hau magiya a barta ta je gurin Hajara. Dan tun da aka yi biki baba ya kafa mata dokar sai ta yi sati saboda baya son yawon gulma. Anti Fa'iza ta ce ke da za a ji ta bakin ki ai bai kamata ki fita ba. Ƙannan Umma su ma su biyu suna ta zolayata da matar ƙanin baba. Sai bayan la'asar sannan kowa ya watse aka bar maman Hajara da Umma. Baba ya shigo tare da malam ya ce musu baƙinsu sun iso. Ƙaninsa ma da ke aikin masinja ya zo, dan Alhaji Nasiru ya ce idan har ta amince to a lokacin za su ba da kuɗi a sa rana. Su Umma ɗaki suka koma bayan sun jera baƙi kayan motsa baki. Sai da suka gama barkwancinsa sannan Alhaji Nasiru ya buƙaci ganin Zuhura domin a ji amsarta. Ɗan ƙaramin falon nasu ya shiga tare da baba. Kanta a ƙasa ta gaishe shi ya amsa yana mai yaban halayenta. Sannan ya tambaye ta domin baya son ya matsa mata ta auri wanda ba ta so. Murmushi kawai ta sake sunkuyar da kanta. Ganin haka ya miƙe suka fito tsakar gida, ya dubi sauran jama'a wurin. To shirin budurwa dai alama ce ta amincewa. Saboda haka idan kun amince ina so a saka rana nan da sati 4. Kowa ya na'am da hakan har da baba. A take suka ba da kuɗin aure 100,000 aka yi addu'a taro ya watse. Ranar murna a wurin baba da Umma ba a cewa komai. Kuɗin da aka bayar baba ya ce zai ajiye mata zuwa lokacin biki. Kin ga ko mijinki bai yarda ki ci gaba da saƙa ba kina da ɗan abin hannunki. Sannan ku shirya ƙarshen sati za mu je Ajingi. Nan Zuhura ta hau murna za ta je wurin Inna. Yinin ranar Hamza suna ta mitin da ma'aikata akan yadda za su samu su ƙarasa biyan kuɗin turawan nan wanda ake bin kamfanin domin kamfanin ya dawo mallakin Hamza shi kaɗai. Ya sanar da su dole su zage damtse a aiki sosai domin a fitar da kuɗin kafin watanni 6 da aka ba su su cika. Suna fitowa gidansu ya tafi saboda amsa kiran Alhaji. Ya san zancen ba zai wuce cewa Zuhura ta ƙi amincewa ba, shi kuma a yi masa faɗan bai yi abin da ya dace gurin jan ra'ayinta ba. Mama ba ta gidan lokacin da ya je sun fita da Nura. Da Hajiya suka gaisa kafin ya ƙarasa gurin Alhaji. Fuska a sake ya amsa gaisuwar Hamza, sannan ya ce ya kamata ka fara shiri tun da sati 4 kawai aka saka. Idan baka son haɗa su gida ɗaya ne sai ka gyara mata tsohon gidanka. A ɗan da barbarci Hamza ya ce wa zan gyarawa? Alhaji Nasiru ya yi murmushi. Amaryarka mana. Yanda gabansa ya faɗi bai san lokacin da ya ce amincewa tai? Alhaji ya ce ba haka kaso ba ne? Ai na sani babana. To sai dai ka ɗau haƙuri, yarinya tana neman albarkar iyaye. Hamza ya ce Alhaji ni ma ina nema, dan Allah ka janye zancen nan. Ni ko Nura ne ka aura mata. Dariya Alhaji ya shi kuwa Hamza kamar ya kuka ya ce Alhaji yarinya ce fa ƙarama, ya za a yi na zauna da ita? Alhaji ya gyara zamansa. Ka gani fa ba jan zance nake so mi ba. Aure ne sai an ɗaura insha Allah. Don haka ban ɗora maka nauyin komai ba sai sadaki. Tunda na fi ka son ai auren na ɗauke maka komai, duk wata hidima ni zan yi ta. Rasa bakin magana yana ta kallon mahaifin nasa. Mama ce ta shigo tare da Nura da su Hamida suna riƙe da wasu jakunkuna masu kyau. Seti ne guda 6. Ta ce Alhaji ga waɗanda muka samu. Sai ta kalli Hamza. A'a, ka ga babban ɗana angon Zuhura. Ta tura masa ɗaya daga cikin jakunkuna. Kaga wannan sun yi kyau? Yanayin fuskarsa ba zai fasaltu ba. Ya ce mama har da ke? Ni ce ma a kan gaba, ta ba shi amsa. Alhaji gobe da safe za mu je da su Jidda kasuwar. Ka san haɗa lefe akwai cin lokaci. Yana shan furarsa ya ce to Allah ya kai mu. Gaba ɗaya sun share Hamza kamar baya gurin. Tunaninsa ɗaya yadda zai faɗa Izzatu cewa plan ɗinsu bai karɓu ba. Abin da ya ji tsoro ne kuwa ya faru. Izzatu ta yi kuka har ta gaji. Roƙo Hamza take ya rufa mata asiri kada ya auren. Tun yana rarrashin ta har ransa ya fara ɓaci da ta ce masa duk 'yan gidansu babu mai ƙaunarta. A hasale yake kallonta. Yanzu har kina da bakin cewa babu mai son ki Easy. Duk waye ya jawo wannan abin baki ba. Lokaci guda kin lalata farin cikin gidan nan. Ganin ya soma faɗa ta rungume shi. I'm sorry baby, na yadda ka yi auren. Amma bayan ɗan wani lokaci sai mu samu dalilin da zai sa ka sake ta. Jinta kawai yake, shi da ya san Alhaji ya kafa masa sharaɗai in dai ba dalili na shari'a ba bai yadda ya saki Zuhura ba. A ɓangaren su Zuhura kuwa shirye-shirye ya kankama. Maƙota da abokan arziki kowa na son gwada bajintarsa gurin bikin tilan 'yar baban yara. Gudunmawar kuɗi suka riƙa ba Malam Bashir, sai da ya tashi da 230,000. Shi kanshi ba ƙaramin mamaki wannan karamawa ta mutanen unguwa ta bashi ba. Anas da Sani ma ba a basu a baya ba, domin kuwa gas kuka ƙarami suka kawo. Baba ya murna da godiya sosai. Haka Umma ta riƙa shiga gida-gida tana godiya ita ma. Zuhura ma ta je gidan Hajara, a nan suke nasu tsarin bikin duk da ba damunta abin yi ba, don ta san wahala kawai za ta sha.
Hajara ta ce, wato Zuhura da gaske kike ashe, da kika ce idan kika tashi aure sai mun yi mamaki. Gashi zaki auri ɗan gayu ɗan boko. To wallahi ki dage sosai tunda yana da mata. Zuhura ta yi dariya. Wace irin dagewa kuma? Ai kawai ni in za su bani abinci na ci na ƙoshi to su je can su ƙarata. Sahabu da yake ɗaki ya fito ba shiri. Amma dai Zuhura wasa kike ko? Ta ce da aka yi me? Magana da kika faɗa yanzu nake nufi. Yaushe zaki ci abinci zaki je ci? Wuri ya samu ya zauna yana karanta mata yadda za ta yi a gidan miji. Hajara kuwa sai dariya take saboda Zuhura ta sa mayafi ta rufe kanta. Irin wannan bayani na Sahabi ya fi ƙarfinta. Shi kuwa ya ɗauke ta kamar ƙanwarsa ne tun da unguwarsu ɗaya. An kawo lefe akwati shida da kit. Komai Alhaji ne ya siya, maƙota da ‘yan uwa suna ta son barka. Washe gari baba ya ɗauki shatan mota suka ɗauki kayan suka wuce Ajingi. Nan ma kowa ya ce Zuhura ta yi goshi. ‘Yan uwa suka shiga haɗa mata abubuwan da za ta gyara kanta. Yi kawai take don kada a gane auren da matsala. Cikin wannan lokaci kuwa ko text bai taɓa haɗa Zuhura da Hamza ba. Har Umma sai da ta yi magana. Ni kwana biyu shiru yaron nan. Sai Zuhura ta yi yaƙe. Ai kullum muna waya Umma. Wani aiki ne yake son ƙara sa kafin bikin. Umma ta ce to Allah ya bada sa'a. Alhaji ya sake tuntuɓar Hamza inda zai ajiye Zuhura. Takardun tsohon gidansa ya ɗauko ya miƙa Alhajin ya ce ya riga ya gama komai, gida ya zama mallakin Nura. A sabon gidan akwai ɗakuna sai ta zauna a cikin ɗaya. Alhaji ya ji daɗin hakan kuma ya sa masa albarka, sannan ya tura mama ta gano ɗakin da za a ba wa Zuhura. Ɗaki ne babba a ƙasa da toilet a ciki. Mama ta ce sam amarya ba za ta zauna a nan ba, sai dai ita ma amaryar ta zauna a sama. Ɗakuna guda uku waɗanda har an jera kayan su Khalifa a ciki, bisa umarnin Alhaji a dole aka dawo da su ƙasa. Ba dan sa ran Izzatu ba aka sabunta fentin. Katon ɗaki ne kamar na Izzatu da toilet. A ciki aka jera Zuhura gadonta daga wani ɗan gefe da ya yi tudu, ɗaya gefen kuma kujerunta da su TV. Mama ta ce kuma lalle a yi mata kicin cabinet a ɗaya daga cikin ɗakunan da suke ƙasa saboda a raba musu kicin. An fara biki cikin kwanciyar hankali. Baba yana ta yaban Hamza saboda yana yawan kiransa a waya su gaisa. Hakan yasa suka ci gaba da tunanin komai lafiya tsakaninsa da Zuhura. Anti Fa'iza kuma ta sake ja mata kunne akan ta yi shiru da bakinta, sannan ta yi mata nasiha akan kwalliya da tsafta. Ni wannan gidan da kike ja bana son ta Zuhura. A shagwaba ta ce nufin ki ba ta yi min kyau Anti Fa'iza? Eh, kin san ni zan faɗa miki gaskiya. Ba ta miki kyau dan biki iya ba. Kuma babu ruwanki da Izzatu. Ki kama kanki kin ji ko? Zuhura ta gyaɗa kai. Kin ga dai yadda iyayensa suka tsaya miki. To ina son ki kyautata musu daidai gwargwado. Babu fitsara ba rashin kunya. Na gode Anti Fa'iza, insha Allahu zan kiyaye. An yi kamun Zuhura a unguwarsu. Washe gari Alhamis suka tafi Ajingi. Juma'a bayan masallaci aka ɗaura auren Architect Hamza Nasir Hamza da Fatima Bashir Ajingi. Kai sai ka ɗauka auren 'yar wani mai kuɗi akai saboda yadda jama'a suka zo. Asabar da safe aka dawo Kano aka fara shirin kai amarya. Tunda aka ɗaura aure jikin Zuhura yayi sanyi, shikenan za ta bar iyayenta ta zauna da mutumin da babu soyayya a tsakaninsu. Ba a tashi kuka ba sai da motocin ɗaukar amarya suka zo, aka rasa yadda za a yi a raba Zuhura da Umma, don gaba ɗayansu kuka suke yi kamar sun rabu kenan. Baba ya shigo yana faɗan sun bar mutane a waje, sai dai Zuhura na rungume shi shi ma ya soma kuka. Ɗaki ya ja hannunta suka koma, yana kuka ya mata nasiha. Uwata ki riƙa tsafta kin ji ko? Ki riƙe Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai zai zo miki da sauƙi. Ki riƙa taimakon mijinki, kuma banda ƙatuwar loma a gaban miji. Murmushi ta yi haɗe da kuka ta sake faɗa a jikinsa. Baba wa za ku riƙa gani idan bana nan? Umma ce ta bata amsa bayan ta face hancinta. A cikin yaran Shafi'u matarsa ta ce na ɗauki duk wadda nake so. Baba ya ɗauko wata leda ya damƙa mata. Ga wannan 50,000 ne, cikin kuɗin da na samu ne. Zan ajiye miki sauran. Ki riƙa amfani da shi, Allah ya miki albarka. Ba su fito ba sai da malam baban Hajara ya zo ya buga musu ƙofar. Haka suka tafi tana ta rusa kuka ita da Hajara. Anti Fa'iza ta ce dalla gulmammu, duk wanda ba ta son auren ai sai mu koma da ita. Idan ka ga ɗakin Zuhura ba ka ce ‘yar Malam Bashir kafinta ba ce. Tabbas duk ɗakunan gidan sun fi nata kaya masu tsada da kyau. To amma ita ma nata iyayen sun yi ƙoƙari sosai. Gida ya cika da ‘yan kawo amarya. Izzatu ko ita kaɗai ce a ɗaki, dama ita ba mai karikicen ƙawaye ba ce. Daga ita sai ‘ya'yanta. Duk da ta sa a ranta cewa ba za ta kula Zuhura ko ta kishi da ita ba, amma sai da ta yi kuka lokacin da ta ji an shigo da ita ana guda. Adabiya da Hamida sun fi kowa rawar kafar yaya yayi amarya. Haƙuri da nasiha aka sake mata sannan suka tafi. Hajara da wasu ‘yan uwanta ne ƙarshen tafiya bayan sun sake gyara mata ɗakin. Tashi ta cire mayafin jikinta saboda su huɗu ne kawai a ɗakin. Hajara ta yi saurin mayar mata da mayafin. Ke da Allah can abin da ake son amarya ta ja aji?
Kin wani cire mayafi. Idan wasu suka sake shigowa fa? Sake cire mayafin tai. Ke ni ƙyale ni na sha iska. Da zafin gari zan ji ko kuma da na rabuwa da su Umma. Tana magana idanuwanta suka ciko da hawaye. Hajara ta ja hannunta suka koma kan gado. Ta sake gyara mata ɗaurin ɗan kwalinta sannan ta fesa mata turare. To mu za mu tafi amarya. Kada ki tashi dan na san ango yana kan hanya. Kuma ki daina kukan su Umma haka. Irin haka ai sai ya ɗauka auren dole aka yi muku. A zuciyar Zuhura ta ce to meye maraba? A zahiri kuma godiya ta musu suka tafi. Sai da ta ji ɗakin yayi tsit sannan ta tashi ta leƙa ko'ina. Wurin yayi kyau sosai, ga ƙamshin turaren wutar da ƙanwar Umma ta haɗa mata. A hankali ta buɗe ƙofar banɗaki ta shiga. Wani murmushi ta yi, irin wannan banɗaki kamar a gidan shugaban ƙasa? Ta miƙa hannu sink ɗin sai ta ga ruwa ya fito tun kafin ta kunna famfon. Zabura ta da gudu za ta fita, dan a zaton ta famfon ya lalace ne kada a ce ita ta lalata. Ko da ta jiyo sai ta ga ruwan ya ɗauke. Gabanta na dukan uku uku ta sake komawa tana miƙa hannu a saman za ta kunna, sai ta ga bai sake fitowa ba. Ajiyar zuciya ta sake kai hannu gurin fitar ruwan sai gashi ya sake fitowa. Fita kawai ta rufe toilet ɗin. Allah ya sa ta yi sallar isha, dama nafila take sanyi sai ta haƙura. Tun tana jira ko angon nata zai shigo har ta fitar da rai, dama bata saka a ka ba. Wuri ta samu a tsakiyar gadon ta kwanciyar ta ko kaya bata canza ba. Bata daɗe ba bacci mai nauyi ya gaba da ita. Hamza ko bai shigo gidan ba sai wajen 11:30 na dare. Don kayan jikinsa na ɗaurin aure ne bai dawo gida ba. Babbar rigarsa da hularsa duk a hannu ya shigo da su. Ya haɗu da Tala tana ta gyaran gida. Ita kam yana yaba mata gurin tsafta. A gajiye yake sosai, ta masa sannu da zuwa ya amsa ya haye sama. Sai da ya ji babu daɗi da ya kalli ƙofar ɗakin da ke hagun ɗakinsa, wai matarsa ce a ciki. Ko alamar zuwa bai yi ba, ƙofar ɗakin Izzatu ya taɓa, sai ya ji ta ba a rufe ba. Muryarta a shaƙe alamar ta ci kuka ya ji ta ce waye. Shiga ya ta taso da sauri ta rungume shi tana kuka. Bai hana ta ba har sai da ta yi shiru don kanta. Ina suna na? Ya tambaya lokacin da yake cire takalminsa. Suna sabon ɗakinsu. Tala za ta riƙa kula min da su. Yadda take magana ka san har yanzu tana baƙin cikin canza musu ɗaki da aka yi. Kiss Hamza ya mata a kumatu. Good night Easy, ki je ki kwanta. Ya juya zai fita. Kansa ne yake masa wani irin ciwo, don yau bai ci komai ba tun safe. Yana son tambayar Izzatu abinci, amma ya san idan ba ta da natsuwa ba ta girki. Saurin biyo shi ta riƙe masa hannu. Kada ka ce min gurin Zuhuran zaka kwana. Hannun nata ya saki. A'a, ɗaki na zani. Na gaji, ke ma ki kwanta. Kallon tuhuma ta sake masa. Ka tabbata? Kai ya gyaɗa mata. Baya son magana ne saboda yadda kansa yake sara masa. Ko na zo mu kwana, ni dai ina fargabar ranar da zaka kwana a ɗakin yarinyar nan. Zan iya mutuwa saboda kishi. Ganin baya son maganan yasa ta ƙyale shi don ta san ba zai faɗa mata abu ya ƙi cikawa ba. Bayan ya fita ita ma ta sake gyara jikinta ta bi bayansa. Da ya tambaye ta abinci ta ce babu, amma za ta yi sauri ta dafa masa wani abin. Jalof ɗin taliya ta yi masa, kafin ta gama ya yi wanka. Bayan ya ci abincin ya ɗan zauna don ya faɗa masa. Haka suka kwanta shi da Izzatinsa babu wata hira tsakaninsu, domin kuwa akwai abin da yake damunsa. Eh mana, dole za a samu abin da yake damunsa. Wai za ta mutu ran da zai shiga ɗakin amarya. To ai kuwa sai dai ta mutu. Masu saurare, ku ci gaba da kasancewa da ni, domin jin shin Izzatin za ta mutu ne ko kuwa za ta rayu bayan ya shiga ɗakin amarya. Mun gode muku da jimirin saurare.